Ya karanta muna wannan littafi Alƙur'ani kamar yadda mu ma muna karantawa ga 'yan uwanmu musulmi. Ubangiji ta'ala ya faɗa ya ce wa an ataluwal Qur'an.
وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه.
Na'am.
ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين.
Na'am, Allah ya girmama ya ɗaukaka, ya ambata ya faɗa ya ce, kamar yadda za mu gani a cikin wannan aya. Wa an ataluwal Qur'ana. Allah ya umurce ni da in karanta Alƙur'ani, alaikum gare ku ya ku al'ummata. Tilawatar da'awati ila imani, tilawa ta Alƙur'ani na in kira ku zuwa ga imani ba da gaskiya da bautar Ubangiji. Famane ta da duk wanda ya shirya, ya bauta ma Ubangiji, ya bi addinin Musulunci, fa inna ma ya hatadi li nafsihi, to lalle abin sani yana shiryuwa ne don amfanin kansa, ai li ajaliha, saboda amfanin kansa. Fa inna thawaba ihtida'ihi, domin ladar shiryuwarsa, a'idun lahu, mai komawa ne gare shi. Wa man dalla, kuma duk wanda ya bata, anil imani, daga yin imani da ba da gaskiya, wa akhada a dariqal huda, ya karkace ya kuskure ta warkin shari'a, faqad amarani rabbi, to haƙiƙa ubangiji na ya umurce ni, bi qaulihi, da badarsa, faqul, ka faɗa gare shi ya kai ma'aikin Allah, ya kai manzo sallallahu ta'ala alaika wa sallam, innama ana minal munzirin, lalle yadda abu yake ni ina daga cikin masu wa'azi, masu gargaɗi da tsoratarwa, ai almukhawwifina, waɗanda ke tsoratar da masu ɓanna su bari. Falaisa alayya, ba abin da ke kaina, illa tabligu, sai isar da saƙon Allah, wa hidayatukum ala Allah, amma shirya ku tana ga Allah. Ashe in ya zan manzanni da annabawa abinda an nasu tsi da saƙon Allah, su karantar da al'umma, su bayyana musu dokokin Allah, amma suna cewa shiriya na hannun Allah, to ina ta gare mu mu ma masu da'awa yanzu? Iyakan mu bayyanawa, iyakan mu fassarawa, iyakan mu jan hankula da nasiha, gwargwadon ganewa, gwargwadon fahimta, amma shiriya tana hannuwa. Ashe ba mai shiryawa sai wa? To duk wanda Allah ya shirye shi a shiryayi. Allah ka ƙara shiryar da mu. Ashe masu wa'azi iyaka su bayanai, amma shirya wurin Allah take. Ya hadi mai ya sha, Allah yana shiryar da wanda ya so. Ashe mu da Allah ya ba shirya ta musulunci da imani, to mu ƙara godiya ga Allah, mu ƙara jajircewa, mu dage mai ta ayyuka da shirya ga don samun amfanin ta gobe kiyama mu shiga aljanna. Allah ya ba mu ikon yin haka nan. Ubangiji ta'ala ya tabbatar da wannan cewa manzo ya faɗa, innama ana minal munzirin, lalle ni haƙiƙa abin sani ina daga cikin masu gargaɗi da tsoratarwa. Falaisa alayya illa tabligu, ba wani abu da ke kaina sai isar da saƙo. Wa hidayatukum ala Allah, shiriya ku tana ga Allah. Wa kadhalika hisabukum, haka nan hisabin ku da binciken ku, alaihi ta'ala, yana ga Allah madaukakin sarki. Wa amarani aidan, ya umurce ni kuma, faqala, sai ya ce da ni, wa qul alhamdulillahi.
وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce wa qul alhamdulillahi, kuma ka faɗa ka ce godiya da yabo sun tabbata ga Allah. Alama afada alayya, bisa ga abin da ya zubo a gare ni. Wato Allah ya hori ma'aiki ya gode ma Allah, ya girmama Allah, ya yabon Allah. Shine wa qul alhamdulillah, ka faɗa ka ce yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Alama afadu alayya, bisa ga abin da ya zuba a gare ni, min ni'ama'ihi, na daga ni'imominsa, allati ajallu hannubuwatu, wadda mahi girmanta ita ce annabta da manzanci, tare da sauran fannoni na ni'imomi daban-daban waɗanda Allah ya ba ma'aiki, Sallallahu alaihi wasallama na addini da na duniya. Wa wafaqani, kuma Allah ya yi mini dace, litahammuli a'ba'iha, da ɗaukar nauyin wahalolin wannan ida saƙon, wa tablighi ahkamiha, da isar da hukumce-hukumcenta, ila kafatil wara, zuwa ga dukkanin talikai gaba ɗai. Qala li rabbi fil khitam, Ubangiji na ya faɗa min a cikin cikawa, wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malu zalimun. Ko? Wa ma rabbuka bighafilin amma ta'maluna, Ubangijinka ya kai Annabi Muhammadu, bai zan yana mantuwa ko shagala ba, amma ta'malun, daga abin da kuke aikatawa ba. Ai inna ma yumhilukum liwaqatikum. Ashe duk abin da bayi ka yi, da masu da'a da masu ɓanna, Allah yana sane da halin kowa, kuma Allah yana jinkirtawa ne har zuwa lokacin da yake so ya karɓi rayukan bayi. In ya cika sai ya karɓa, shi kenan. Ashe mana ana jawo hankulan mu kenan, ya ku musulmi, mu yi amfani da damar da Allah ya ba mu ta rayuwa da lahiya da ji da gani da arzuka da ni'imomi, ga sunan iri-iri da Allah ya ba mu. To mu yi amfani da su wurin bautar Allah, wurin da'a ga Allah, wurin neman lada ga Allah, kahin lokaci ya kubci. In kana lahiya sai a waye gari baka da lahiya, rashin lahiya ta sauka. In kana raye kana yin wada ga dama, sai a waye gari ka mutu, ka zama gawa ga al'umma. Shikenan, da kai da duniya sai dai wani karo, an gama. In ma ni'ima ce gare ka, in Allah ya ga dama wani ibtila'i ya zo sai ka koma macata. Ga suna ayoyi na Allah daban-daban suna faruwa. Ashe duk waɗanda Allah ya ba ni'ima ya wajaba mu gode ma Allah ta hanyar bauta ma Allah da tsoron Allah da godiya zuwa gare shi. Amma ba kowa Allah ka wa ni'ima ya gode ma Allah ba sai masu imani. Allahumma ja'alna minhum. Sai Ubangiji ta'ala ya ci gaba yana cewa.
Shiga sabon sura.
To ana gwada mini lokaci yayi, a nan za mu dakata da wannan tafsiri na yau, kuma mun zo ƙarshen wannan sura. Abubuwan da muka karanta daidai da abubuwan da muka samu ikon aiwatarwa na umarni da nisanta daga barin abubuwan da an hane mu a ciki, Allah ya ba mu ladarsu. Kurakurai da suka bijiro gare ni na faɗa kuka saurara, duk Allah ya yahe mu ne ya kawar da su da gare mu. Albarkoki da alkhairai da rahamomi da Allah kan bayar wajen karatun Alƙur'ani, Allah ya ba mu. Sannan muna ƙara amfani da wannan dama mu yi kira ga al'umma. Watan ga zai ƙare kamar walƙiya. Mun gama 10 ta farko, mun shiga 10 ta biyu, yau mun yi kwana 4. Yanzu in Allah ya kai mu rai gobe lahiya mun kai 15. Wata shi kenan ya gangara. To abin nuhi shine kowa ya zabura ya ƙara jajircewa ga ayyukan alheri da ayyukan ibada da ayyukan ɗa'o'i, musamman don neman Lailatul Qadari. Lailatul Qadari khairun min alfi shahr. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Hadisai sun zo daban-daban game da lokutan wucewarta, amma dai an hi rinjayar da wucewarta 10 na ƙarshe da wannan 10 ta biyu, ma'ana 10 ta tsakiya. Don haka kowa ya tashi tsaye ya ta ibada, ya ta ɗa'a. Musamman muna da laihuka iri-iri, mai ta roƙon Allah gafara, mai ta neman Allah ya yahe muna. Muna da bukatoci daban-daban na duniya da na lahira, duk mu nema Allah ya ba mu. Saboda haka muna ƙara jan hankali ga waɗanda Allah ya fifita da wasu ni'imomi, su taimaka ma 'yan uwansu waɗanda Allah ya jarraba da ibtila'o'a, kamar marayu waɗanda uwayensu sun mutu, kamar zawaru waɗanda mazajensu sun mutu, kamar 'yan gudun hijira waɗanda sun baro ƙauyukansu saboda bala'o'i sun yo gari don ceto. Maza da mata da goyayyaki da yara ga sunan duk suna shawagi neman abinci, don Allah ku taimaka musu. Da sauran duk bayin Allah waɗanda ba su da wata matsala amma Allah ya tauye su, ba wata ni'ima ga hannunsu. Duk waɗanda akwai bukatar mu taimaka musu. Allah ya ba mu ikon fahimta da taimakawa. Ya Allah, ka amshi ayyukanmu na alkhairi gaba ɗaya. Ya Allah, ka karɓi azumanmu. Ya Allah, ka karɓi sallolinmu da addu'o'inmu da karance-karancenmu, duk Allah ka ba mu lada. Ya Allah, ka gafarta ma marigayenmu musulmi gaba ɗaya.
Ya Allah, ka warkar da musulminmu da ba lahiya gaba ɗaya. Bisirri asma'ikal husna wa sifatikal ula. Ya Allah, ya Rahmanu, ya Rahimu, ya Maliku, ya Quddusu. To, akwai tambayoyi? To, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam ya ce mai wannan tambaya bayan dai ta gabatar da ainihin gaisuwa zuwa ga malam cewa ya ibada, ya jihadi, Allah ya taimaka kuma ya sanya ya mana jagoranci. Ta ce kuma Allah ya sa mu dace, amin. Ta ce malam, don girman Allah a tuna ma mai girma gwamna Bello Matawalle akan maganar jarabawar yaranmu sun yi NECO da WAEC, amma har yanzu ba a biya ba, balle a saki sakamakon jarabawar. Yaranmu suna zaune a gida babu karatu, kuma ga wani jarabawar yana zuwa. Allah ya ba shi ikon biya ma ɗiyan talakawa jarabawar, amin.
To, muna kira ga mai girma gwamna da waɗanda haƙƙin irin waɗannan ayyuka suke a kansu, jami'an ma'aikatun ilimi da duk hukumar da an ka azama kula da ganin wannan abu ya gudana gaba ɗayansu duka. Muna kira sun ji koken bayan Allah, Ubangiji ta'ala ya sa ajiya a share musu hawaye. Kuma muna fatar Allah ya sa in an saki sakamakon ya zan duk yaran gaba ɗaya Allah ya ba su nasara. To, ci gaba.
Sai mai wannan tambaya ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, ni ce ina da miji, ina gida ne yana zargina, kuma in ya zo gidanmu ya ce bai yi ba. Sannan kuma ni da kishiya ba gida guda muke ba, ya raba mu. Sai ya ce sai na je gidanta na kwana. Ni ina falo suna ƙurya. Shin malam, ya kamata in ci gaba da zuwa yanzu? Ba gidan nake ba, ina gidanmu. Yanzu ma ya ce in na koma ɗakin ta zan zauna. Shin malam, hakan ya kamata, ba laifi ba ne? Wassalamu alaikum.
To gaskiya fi sabilillahi wannan bai dace ba, kuma ya saba ma tarbiyya da mu'amalar zamantakewa aure tsakanin iyali fiye da mace guda, domin ba daidai ba ne abinda aka yi da ‘'yar uwa ya zan ‘yar uwa tana ji. In ma gida guda ya kason ya haɗe su, to ya sama mata nata shiya da nata ɗaki da nata falo. Ranar girkin wannan ya ji ɗakinta da falonta, ranar girkin wannan ya ji ɗakinta da falonta, wannan shi a adalci. Saboda haka ina kira gare ta ta yi ƙoƙari ta kai koki ga waliyanta, a kai wannan matsala ga waliyan shi, a zauna don a sasanta, a gyara wannan mu'amala, a yi zama na musulunci, a yi zama na mutunci. Ina fata Allah ya ba su ikon gyarawa, ya hidda shi ɗan da shigantaka cikin wannan mu'amala tsakaninsu. To, ci gaba.
To, an kawo ƙarshen tambayoyi insha Allah.
To, duk abin da mun kai daidai Allah ya ba mu lada, kurakuran mu Allah shi yahe muna. Ya Allah, ka ɗaukaki darajojin mu a cikin musulunci da musulmi. Ya Allah, ka kare mu daga dukkan sharri. Ya Allah, ka wadata mu da dukkan alkhairi. Allah, ka ba mu lahiya da zama lahiya a garinmu na Gusau da jihar mu ta Zamfara da arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.